Ƙungiyar Kogezau na jihar Gombe, kuma mai taimaka mai girma gwamna akan harkoki na abin da ya shafi hulɗa da jama'a. Kazalika akwai Honorable Yusuf Adisa, shi ma mai taimakawa mai girma gwamna akan harkoki na sabbin kafafen yaɗa labarai, wanda shi ma muke tare da shi a cikin shirin a wannan lokaci. Haka zalika akwai Malam Musa Abba Musa, kakakin hukumar nan ta Gojis a nan jihar Gombe. To dukkaninku muna muku maraba shigowa cikin wannan shiri. To Honorable, idan na fara da kai Honorable Khalil na faɗa kai tsaye ga Yusuf Ali Sura kuma kakakin hukumar Gojis, ina ne manufar shigo cikin wannan shirin?
To, alhamdulillahi ala kulli halin. Farko, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Na fara da sunan Allah kuma mai rahama mai jin kai. Yabo da jinjina ya tabbata ga annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kamar da kawo mu nan, Allah ka mai da mu lafiya, Allah ka ba mu ikon faɗan dukkan abin da ya kamata, abin da duk bai kamata ba Allah kar ka ba mu ikon faɗansa. Farko Malam Biliya, yau wannan hirar tun ma ba a fara ta ba ta mini daɗi. Ba don komai ba saboda na ga kwamandoji gefe na left and right. Sai dai kawai a ringa sake missile kawai. Ina mai tabbatar maka yau ba kowa zai ji daɗin hirar nan ba daga cikin kaɗan.
Missile ɗin kalamai kenan na siyasa.
Eh, na siyasa da yardar Allah.
Na'am.
Eh, ina ganin daga cikin ɗan kaɗan 'yan adawa da suka rage, yau kowa zai tattara bujinsa, ina ganin zai zo ya yi mubaya'a a APC a wannan gwamnati na Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, gwamnati mai albarka.
Me yasa kenan?
Ba don komai ba saboda na ga fire for fire ne left and right. Sai dai kawai Allah ya kyauta. Na tabbata waɗannan mutane jajirtattu ne, mutane ne wanda a koda yaushe ina ka gansu mai girma gwamna, ina za ku mai girma gwamna. Shin ko don menene? Saboda ya yi abin da muke tutiya da alfahari da shi. Idan aka ce maka Musa, aka ce maka Al-Yusra, to magana ta riga da ta ƙare. Ko da tatsuniya ce yara suka ce takurin kusto, wannan ba tatsuniya ba ce, mu muna faɗan abu ne na gaskiya kuma da facts, muna faɗan abubuwa ne kuma wanda gwamnatin ta yi, kuma a matsayin shugaba wanda ya ɗaura mu a kai, shugaba adali dattijo, wanda a koda yaushe faɗi tashinsa akan al'umman Gombe da ita Gomben kanta. Ba ma tunani a koda yaushe muna faɗa a dacen baya, kuma yanzu ma za mu ci gaba da maimaitawa. Ba mu yi tsammanin cewa za mu zo yadda mai girma gwamna ya samu wannan gwamnatin kuma zai ɗaura a yadda ya ɗaura a yanzu ba. A cikin ayyuka da ya yi na shekara 3 nan, gaskiya kowa yana alfahari da haka kuma kowa yana mamaki. To, akwai ɗan tsokaci da zan yi. Zan ɗan kawo ta ƙista haka ɗan kaɗan, wanda in na ɗan manta sai a ɗan tada ni, duk da na ga yau ba Sheikh Jamilu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana magana akan shaiɗan. Akwai abin da shaiɗan ya faɗa, Annabi ya ce mar, eh, lalle wannan abun haka yake, amma kai ɗin halayenka ba masu kyau ba ne. To mun ji wasu halaye wanda ba su ɓuya ba kwanan nan sun fito iri-iri, kuma yanzu za a zo a yaudari mutane da sunan Allah, Annabi, ba kuma don komai ba. Muna so mutane su guji irin waɗannan abubuwan ne, ko mutane su guji irin waɗannan shugabanni, ko mutane su guji tarayya da irinsu.
To, shi wannan shiri na Zube Ban Ƙwarya kai tsaye shiri ne wanda yake yabo ga mai girma gwamna da kuma fayyace irin ayyukansa, ba shiri ne wanda yake yin adawa ko kuma suka na wani ɗan takara ba.
To Biliya, duk da haka dai shiri ne ai na fayyace abubuwan da ya yi. A matsayinsa na dattijo, mutum mai imani, mai dattako, idan ka faɗi irin waɗannan abubuwan ai ka faɗi halayensa ne. Muna godiya ga Allah, shi mai girma gwamna bai da wannan ɗabi'un, bai da wannan halaye ɗin. Kuma halaye mai kyau ake faɗa kuma da shugabanci da ya dace. Ba za mu yarda mutane su je su ga cikin ɗimauta, cikin hargido, cikin hayaniya ba. A ko da yaushe ku zaɓi mutunci, ku zaɓi masu mutunci, masu mutuntawa, masu darajawa, wanda suka san mutuncin ɗan adam da kiman ɗan adam da martaban ɗan adam. Wallahi ina tausayawa mana al'ummar jihar Gombe ko da ƙuri'a 10 ce ta rasa daga cikin ƙuri'un da za a kaɗa mana a 2023. Muna masu tabbatar muku ko da ƙuri'a 10 ce ta kauce, muna tausaya waɗannan waɗanda suka kawar da ita, domin ranar gobe kiyama sai sun amsa tambaya akan wannan.
Ra'ayi riga ne, kowa da irin nashi. Da haka al'ummar jihar Gombe su za su yanke hukunci a ranar zaɓe, ba Honorable Khalil Ahmad na faɗa ba.
To Bille, dai kullum ina faɗa, Annabi dai ya nuna mana shugabanni da ya kamata a ce mun zaɓa kuma mun yi tarayya da su. Kuma shugabanni da suke cikin wannan zamani, more especially a zamaninmu na Gombe, shugabanni ne wanda bai kamata a ce mun ba su ragama na jan mulkin Gombe ba. Bi ma'ana waɗanda suke gefen adawa. Duk da ni ba sak nake ba kuma ba na sak ne. Ina magana akan abu biyu zuwa uku ne, wanda a ko da yaushe ina tafiya akan turba ta ɗa'a da ɗabi'a, kamar yadda kuke gaya mini a ko da yaushe.
To ina so a ci gaba da tafiya a hakan, amma sai dai mu ringa nuni, ba za mu ringa nunawa kai tsaye mu ce kaza ba. Amma duk da haka ni dai daga nan zan tsaya saboda kuraye da suke gefe na, gaba ɗaya jikina ba rawa yake.
Khalil Ahmad Nafada, kafin a ce ka tsaya ɗin, bari mu koma ga shi ɗaya daga cikin wanda ka bayyana matsayin kurayen siyasa, shi Honorable Yusuf Ali Sura. Kai tsaye, wani tsaraba ne za ku ci al'ummar jihar Gombe?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Muna ƙara gode Allah subhanahu wataala da ya sake ara mana lokaci domin zuwa gudanar da irin wannan shirye-shirye da muka saba yi yau da kullum domin bayyana manufofi da kyawawan ayyukan da wannan gwamnati ta yi a faɗin jihar Gombe lungu da saƙo. Yau ma dai kamar kullum ne, amma kafin na shiga cikin shirin gadan-gadan, na so zan ɗan gyara a maganar da ka ɗan yi a hirar da kuka yi, a maganar da kuka yi da Honorable Khalil Ahmed Nafada, cewa wannan shiri yana magana kan ayyukan gwamna ne kawai ba tare da kushe ɗan takara ba. To ina so ka sani Biliya, a daidai wannan gaba da gwamnatin Najeriya da kuma tsarin ƙasa ya ba da dama cewa ya ba kowane mai takara ya yi kamfen tare da bayyana manufofinsa al'umma, to babu wata doka da ta hana yanzu ka bayyana ayyukan gwamnan jihar Gombe tare da nuna illolin wani ɗan takara da ya kamata yake tsayawa yake so a zaɓe shi takara ba tare da cin zarafi ko cin mutunci ba.
Irin manufarsa da aka tsara.
Ina ga ba laifi ba ne idan an zo wannan shiri an yi magana cewa gwamna ya yi kaza, ya yi kaza, sannan mai so ku zaɓe shi kuma yana da illa kaza da illa kaza. Wannan ba laifi ba ne, matuƙar cewa ba a ci zarafinsa ko cin mutuncinsa ba. Wannan shine abin da muka tsaya a kai. Da haka ko wanda zan yi magana yanzu, dole zan yi magana na siyasa, zan yi magana kuma na aikin gwamna da gwamna ya yi.
To mu fara da aikin gwamna.
Yawwa. To kamar yadda na shimfiɗi shine, yana da kyau mu gane cewa mu a yanzu al'ummar jihar Gombe, Allah ne mana gamdakatar, Allah ne kuma ya so mu. Malamai da dattawa da mahankaltan cikinmu sun yi ta addu'o'i a baya, Allah Ubangiji ya zaɓa mana shugabanni na gari masu tausayin mu, masu kuma ganin sun kawo ci gaba wa jihar Gombe. To kusan za mu ce da yardan Allah da yardan Ubangiji, wannan addu'o'i suna hanyar karɓuwa, ko mu ce sun karɓu.
Me yasa ka ce haka?
Dan babban dalili shine, wanda baya siyasa ma zuwa yanzu, akwai abubuwa da ya suka faru wanda suka haska wa al'umma cewa su gane cewa ga mutanen da suke tare da su, ga mutanen da suke da kiman da za su zaɓe su a shugabanci, ga mutanen da suke da wani nagarta da kuma za ka ce mu'amala mai kyau da jama'a, wanda kusan duk inda ka je ka tallata su, to ba sa buƙatan sai ka yi ƙarin bayani, al'umma za su ce sun gamsu da wannan qualities ɗin. Babban abin da muke alfahari da shi yanzu, muke bugun ƙirji da shi, shine mu magoya bayan gwamnan jihar Gombe, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, da sauran mutanen mu na jam'iyyar APC, duk inda muka je mu jihar Gombe lungu da saƙo yanzu, ayyukan da muka yi al'umma muke nunawa mu ce a ƙara zaɓen mu. Saɓanin wasu ɓangare da yanzu a halin yanzu, musamman babbar jam'iyyar adawa ta PDP, duk inda suka je yanzu haƙuri suke bayarwa tare da lallaɓi da cewa sun yi wani abu baƙi wanda suke neman al'umma su yafe musu a cikin su ya su ma tukunna, ba wa al'umman ƙasa ba. Bari in baka misali babba wanda zaka fahimci abin da nake nufi. Yanzu ya kai ga matakin mu da muka gwamnati shekara 3 da 'yan wasu watanni, muna bugan ƙirji mu ce mun yi kaza a ƙaramar hukuma kaza, na yawan kuɗi kaza, na ayyuka kaza. Ku da kuka yi mulki shekara 8 da ya gabata, ku zo ku gaya mana me kuka yi a wannan wajen. Ba ma muna wai ƙoƙarin cewa a mana uzuri shekarar mu 3 ba ne, su sun yi 8 ba ne. A'a, mun shekara 3, amma mun yi aiki kaza, mun yi aiki kaza, mun yi aiki kaza. Ku ku zo ku gaya mana shekara 8, ko kuma ku gaya wa al'umman garin me kuka musu.
Idan na fuskanci Ali Sura, kana so ka ce akwai ƙananan hukumomi ko wasu yankuna a jihar Gombe wanda jam'iyyar APC ta yi aikin da PDP ba ta yi ba kenan
ba? Ba akwai ƙananan hukumomi, akwai su da yawa ma.
Kamar ina da ina kenan?
Duk inda ka nuna jihar Gombe akwai wannan matsala.
Misali, ka bani misali.
Misali, ka je Shongom ko ka je Kaltungo. Bari in baka misali guda ɗaya yanzu. Idan ka je Shongom Local Government, wannan gwamnatin cikin shekara 3 ta yi ayyuka kusan na sama da biliyan 6 a ƙaramar hukumar Shongom kawai.
A ina da ina kenan aka yi?
Misali, hanyar da muka yi yanzu haka daga cikin garin Filiya zuwa Keffi, zuwa Yaburo, zuwa Gundun, zuwa Gundale, ita kaɗai kawai kilomita kusan 20 ne. Kuɗin ta ya kai kusan 5.3 biliyan naira, ita ɗaya. Sannan daga zuwan wani gwamnatin ta yi aikin gada babba tsakanin Ɓo da Lalaipido, shi ma kuɗi ne masu yawa, kusan miliyan 100 da wani abu ko ɗaruruka haka. Mun yi aikin hanya, gada tsakanin, in ka ce tsakanin Billiri da Filiya, nan ma akwai gada ta rushe. Babbar gada ne, wasu kusan lifespan uku ne ko huɗu a jikinta, ita ma an yi ta an gama. Idan ka zo asibitin cikin Filiya, asibiti ne wanda ɗan ƙarami aka mai da shi kwata hospital, yanzu haka ana gina gidajen ma'aikata a wannan cikin garin Filiya ɗin. To irin wannan Mun gyara asibitoci kusan guda 10 a gaban ƙaramar hukumar kawai. Wannan ka tara kuɗaɗe za ka samu aiki ne kusan sama da biliyan 6 a wannan wajen. Idan ka kira ɗan jam'iyyar PDP ko kwamishina a wancan gwamnatin shi ka ce zo ya gaya maka aikin da aka yi a ƙaramar hukumar Shongom wanda kai 1 biliyan, ka sa masa kuɗi naira 500,000 za ka shi kyauta, bai isa ya kawo maka wannan aikin ba. Shekara 8.
Wataƙila ko naka binciken ne
A'a, ai muna ƙalubalantar su a gidan rediyo su zo su faɗa su ce wanda ya ce kaza ɗin nan muna da shi, mun yi musu kaza, mun yi musu kaza, mun yi musu kaza. Wannan shine abin da muke faɗa yanzu. Mu fa shekara 3 muka yi, su kuma sun shekara 8 suna mulki, amma muna jefa wannan ƙalubale su zo su faɗa mutane al'umma cewa mun mu kaza lokacin da muke mulki, da ku zaɓe mu. Ka je ka ƙaramar hukumar Kaltungo, Biliya, a wannan ƙaramar hukuma kawai ta ɗaya, wannan gwamnatin cikin shekara 3 ta yi aikin da ba zai gaza biliyan 10 a wannan ƙaramar hukumar ba.
Da wani da wani kenan?
Misali, bari maka misali wanda zaka fahimta. Yanzu da ka ɗau hanyar Bambam zuwa Tuleri, hanya ce wanda ta gagari gwamnoni kusan huɗu a jihar Gombe tun zamanin soja ke neman ta, ba sami da ba sai wannan karon. Ita kaɗai kusan biliyan 3 da wani abu ne. Idan ka zo asibitin Kaltungo, babban asibitin Kaltungo wanda muka rusa muka gyara shi, shi kaɗai kusan biliyan 1.5 ne. Idan ka ɗauki hanya da aka gyara tsakanin tun daga Dogon Ruwa ka dawo Awa, ka dawo Sabon Layi, ka zo Billiri, hanya ne sama da 1 biliyan aka yi ta, lelon hanya, wani gwamnati ne ta yi ta. Idan ka je makarantar Lakanji, wancan karon a shekarar 2021 an sake gyara makarantar gaba ɗaya, wanda babbar makaranta ne, duk wanda ke wannan yankin ya san girman wannan makaranta ɗin. Ta ci kuɗi sama da kusan miliyan 500 ko sama da haka aka gyara ta. Gwamna ya ce bai isa ba, yanzu haka an sake zuwa an ware wannan makaranta biliyan 1 da miliyan 500, 1.5 biliyan, domin gyaran wannan makaranta ɗin. Idan ka auna wayannan ayyukan kawai kusan biliyan 8 ake nema. Gwamna hakan ma bai tsaya ba, a watan Ogos ɗin nan an sake ba da aikin hanya tsakanin Ture zuwa Dogon Ruwa har ka je Gelengu, ita kaɗai kusan 2.9 biliyan ne. In ka ɗauna kuɗin sun fi 10 biliyan ma. Ka gaya wa ɗan jam'iyyar PDP ya zo wannan gidan rediyon mun ba shi dama, mun ƙalubalance shi, ya zo ya gaya mana a shekara 8 mai suka a wannan yankin wanda kai naira biliyan 2 a dunkule.
To ku dinga yin adalci da nau'in magana. Misali, tunda ka faɗi naku, sai ka ce idan kwatanta da abin da PDP ta yi kaza da kaza a ƙaramar hukumar Kaltungo bai kai haka ba, tunda na tabbata tunda ka ce ka zagaya ya kamata ka gano ayyukan da suka yi.
To ai shine ni ai na ce babu shi wanda ke adawa cewa akwai.
Ma'ana ba kuɗi ba kenan.
To ba mu gani ba mu. In akwai ne zo faɗa a nan gidan rediyo kowa ya ji, a zo a ce to mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza wanda ke 2 biliyan a ƙaramar hukumar Kaltungo. Wannan fa mun yi shi a cikin shekara 3 ne, su kuma sun mulki shekara 8, amma ba halin da za a zo a irga maka wannan ayyuka ɗin. In kuma akwai, to ga fili ga mai doki. Wannan shine muke bugun ƙirji da shi kuma muke tutiya da shi cewa mun yi wa al'umma aiki. In dai maganan aiki ake so domin al'umma su zaɓi shugaba, to ga abubuwan da muka yi, ga abubuwan da muka yi. Kuma wannan abin da muke faɗa ɗin, duka al'umman Kaltungo ko Shongom ko Balanga ko Billiri ko Nafada ko Dukku shaidu ne akan abin da muke faɗa. Ba inda za mu faɗi abu an yi aiki ka je ka san ba aikin nan ba. Duk abubuwa ne a ƙasa an yi su, al'umma sun shaida su, wanda kusan kowa shaida ne. Har ɗan adawa in ya zo zai ba da shaidan cewa tabbas wannan gwamnati ta ƙoƙari wajen ayyuka, sai dai kawo wani abu da son zuciyarsa ya faɗa.
To amma da yake ka san idan aka tashi kwatanta gwamnati, aka kwatanta ta ne gabaki ɗaya da yankin, saboda kowane gwamnati da irin nata tsarin. Wataƙila idan ku kun yi aiki a ƙaramar hukumar Kaltungo kamar da ka faɗa cewa kun gabatar, ita kuma ƙila sauran jam'iyyun su kuma sun mai da hankali a wasu ƙananan hukumi a wannan yanki na Tangale-Waja, tunda an san ƙananan hukumi guda huɗu ne. Haka kuma ba za a ce babu abin da suka yi a wannan yankuna ba. Na haka kowane irin nashi tsarin da yake ɗauka.
Ni ma ban ce babu da suka yi ba ai. Ina baka misali, misali sun aiki miliyan 200 ko 300, ba ce babu da aka yi ba. Amma na ce a kawo aikin da ya kai misali 2 biliyan Kaltungo. Wannan ina faɗa ba iya can ba ne, muna da wannan ƙalubalen ko ina, muna shi a Deba. Mun yi aiki kusan in ka haɗa kusan 30 biliyan a gwamnatin Deba.
Biliyan 30 kake magana?
Kwarai da gaske a gaban gwamnatin Deba. Ba wani abu na ko shashi faɗi ko To iya Muhammadu Buhari ba biliyan 17 ba ne?
Wanne ne yake naira? Eh, to ai shi Ai shi kan yanzu ake ne katanga kawai aka ce.
Ba a Deba yake ba? Ya ake an yi kashi 60 na aikin a ce katanga kawai aka yi?
To haka aka ce.
To wanda ya faɗa ka je ka ce ya je ba mu assessment a ilmance me aka yi a wajen, wanda zai baka cewa ba abin da aka yi a wajen. Muna da shi a taswiran mu da abin da aka yi da inda aka tsaya yanzu. In ba abin da aka yi, mai sa hannun jari zai sa jarin biliyan 70 da wani abu a wajen. Wannan kawai abu ne na faɗan maganar siyasa ko shashi faɗi ko wani abu, amma dai wannan abubuwa ƙasa suke. Idan ka je Nafada muna da irin wannan record ɗin, idan ka je Dukku muna da wannan record ɗin, idan ka je Kwami muna da wannan record ɗin, idan ka je Kafuna Ka'e muna da wannan record ɗin. Babu inda za mu je ba mu faɗi cewa mun yi kaza ba su yi ba, mun yi kaza ba su yi ba. In kuma akwai, muna ƙalubalantar a zo a baje faifai a ce mun yi kaza, mun yi kaza, APC ba ta yi ba. Ko ba ɓangaren aikin hanya da nake faɗa ko wani abu, duk inda ka sani ɗin, maganar asibitoci, maganar gina makarantu, Maganan sauran abubuwa da dama wanda za mu faɗa muna nan da su kaca kaca ta ko'ina da lungun sako.
Kafin na koma ga Musa Abba Musa, akwai tambayar da 'ya'yan jam'iyyun adawa da kuma sauran al'ummar jihar Gombe suke yi, shine batun alkawarin da kuka ɗauka lokacin yakin neman zaɓe. Suna kallo kamar ba shine abin da kuke ba a halin yanzu. Lokacin yakin neman zaɓe sun ce kuna bayyana cewa za ku inganta ɓangaren lafiya ta yadda duk wacce aka kai asibiti za ta haihu kyauta, da an ce babu wannan magana. Haka sun yi batun wato yakin neman zaɓe kun ce za ku samar da wutar lantarki a cikin jihar Gombe, shi ma an ce babu wannan magana a cikin jihar Gombe a halin yanzu.
To Biliya mu
Kazalika sun yi batu akan batun mafi ƙarancin albashin ma'aikata tun daga mataki na ƙananan hukumomi, kuma an ce har yanzu babu wannan labari. To shine batun da suke kuma da hankali kan abin da kuka ɗauki alƙawari za ku yi al'umma.
Biliya, mu ba mu shigo gwamnati cewa ba a shirye ba, ba kuma shigo gwamnati ba ne a kiɗime. Duk abin da muka zo a wannan gwamnatin, gwamna bai shigo ba sai da ya shirya. Duk alƙawarin na gwamna na rubuce. Ba wanda zai zo ya shiga rediyo kawai ce mun ce kaza, mun ce kaza. Idan ya gaya maka mun ce kaza, mun ce kaza, ka ce ka maka shi a rubuce. Alƙawarin da mai girma gwamna ya lokacin da yake neman zaɓe suna na rubuce a pamphlet ɗinsa na cewa zai kaza, zai kaza. Ka ɗauko su, ina zuwa, ka ɗauko su ka bi su ɗaya bayan ɗaya. Mun yi kaso kusan 80 da wani a cikin su. Alƙawarin suna a zayyane wanda aka yi su. Da haka duk mutum abin da zai zo faɗa, sai dai shi ya faɗa dan ƙashin kansa ko dan daɗin bakinsa, amma suna a rubuce. A ɗauko a gaya mana cewa mun yi kaza, za mu ce kaza ba mu yi ba, mun yi kaza ba mu yi kaza ba. Amma duk abin da ka faɗa ɗin nan
Abin shine waɗannan ɗin suna cikin alƙawarin da kuka yi ko ba sa ciki?
Suna ciki, akwai wanda suka ciki, akwai wanda ba sa ciki.
To misali, wane ne a suna ciki, wanne ba sa ciki?
Wanne ka faɗa da farko misali?
Akwai batun cewa idan mace ta je asibiti za ta haihu kyauta a nan jihar Gombe. Ina batun wannan abu?
A ina ne ka rubuta shi wannan?
Haka aka ce kuma.
To sai aka nuna mana ga inda yake rubuce, sai mu ce eh, haka ne ko wani abu.
Ba ku faɗa ba kenan.
To ban gani ba. Sai kuma me aka faɗa?
Batun wutar lantarki ba.
To ai yanzu al'ummar jihar Gombe shaida ne. Gwamna ya yi wannan abin, yanzu duk wanda ke jihar Gombe ya san an samu ci gaba mai ɗorewa sosai a harkar wutar lantarki. Baka buƙatar sai na ma wani dogon bayani. Duk ɗan jihar Gombe da ke rayuwa fara jihar Gombe shaida ne akan wannan abun. Sannan ba mu ka ba da shaida ba, shi kansa manajan wuta na regional manager na Gombe, wanda ake kiransa da something Babayola ko something Yola, shi ya shiga rediyo kansa ya ba da bayanin irin ƙoƙari da gwamna ya yi wajen harkar inganta wutar lantarki a jihar Gombe, wanda ya ba da kuɗi kusan miliyan 300 da wani abu domin a so abu da ke buƙata domin inganta harkar wutar lantarki. Sannan gwamnatin jihar Gombe ta ɗaga darajar kuɗin da take biya na wata-wata akan wutar lantarki domin al'umma su samu sauƙi, kar idon NEPA ya tafi kan talakawan gari. Ita gwamnati za ta ɗauki kuɗi ta dinga bayarwa domin a samu sauƙi wajen inganta wutar lantarki a jihar Gombe. Kuma wannan abun ya faru, mu ɗin nan shaida ne, duk ɗan jihar Gombe shaida ne, ya ga ina samu sauƙi a wannan wutar lantarki. Bugu da ƙari kuma, masu harkan kasuwanci akan titunan jihar Gombe domin su biya kuɗin wuta su kasuwanci da dare, yanzu ba su da wannan aikin gaba ɗaya. An ɗauke musu wannan ɓangare ɗin domin an sa musu solar 24 hours tana haska musu wutar lantarki, su yi kasuwanci cikin nasara, cikin sauƙi, ba tare da biyan kuɗin generator ko kuma kuɗin wutar lantarki domin kasuwa da dare ba. Wannan duk yana cikin abubuwan da muka kawo.
Ina batun mafi ƙarancin albashi?
Kwarai da gaske, jihar Gombe tana cikin jihohi na farko farko da suka implementing mafi ƙarancin albashi a Najeriya gaba ɗaya, kuma jihohi 15 zuwa 16. Jihar Gombe muna ciki. Babu wani ma'aikacin jihar Gombe da yake ma'aikaci aiki a matakin jiha da baya karɓar wannan abu ɗin. Sannan su ma'aikatan local government ɗin ma kansa, gwamna ya yi jawabi watanni 2 zuwa 3 suka wuce cewa yana da kwamiti yanzu da ya saka wanda za su duba asusun kowane ƙaramar hukuma domin ganin cewa idan akwai wanda take da ikon biya, za su ci gaba da biyan wannan mafi ƙarancin albashi ɗin.
To Musa Abba Musa, idan na dawo gare ka, kai kuma wani fanni kenan za mu duba?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Biliya, na ji bayani daga Alisura, kuma na ji bayani daga wajen ciyaman ɗinmu na Koge Zau. Amma zan so yin tsokaci a maganan Alisura akan abu guda uku da ka tambaye shi. Nan gaba duk wanda ya zo ya sake tambayanka game da maganan wutar lantarki, kundin tsarin mulkin Najeriya ya ware ayyuka, akwai ayyukan federal government, akwai ayyukan state government. Yanzu ka ɗauka cewa state government ta yi wutar lantarki nata a Gombe mallakanta, to ba ta da hurumin sarrafa shi, sai dai ta mika federal government, federal government ta ba ta kaso a ciki wadda take so sannan ta yi. So hakkin ma wadata wutar lantarki a jihar Gombe ba hakki ba ne da ya la'aka akan gwamnan Gombe. Wani hakki ne da kundin tsarin mulkin Najeriya ya ɗora shi akan federal government. Ka ɗauka, bari in baka misali, kamar yadda suke cewa
Har cewa gwamnatin tarayya ne ke da wani alhaki, me yasa lokacin yakin neman zaɓe kuka alƙawarin cewa za ku inganta wurin?
Eh, bari ka ji. Inganta wurin, akwai yarjejeniya da former government, wato gwamnatin da ta shuɗe, ta shiga da gwamnatin tarayya.
Ta ce za ta kawo wuta, aka zo aka yi joint venture, wato aka zo aka yi haɗaka tsakanin waɗansu private company da gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya akan za a wadata wuta. Idan an kawo wutan nan yadda ake yi yanzu, misali mu muka yi generating wuta kuma a jihar mu ake ɗaukan wuta, akwai percentage na wuta da za a yi cewa mu mu mora. Moran nan fa ba ya nuna wai mallakan mu bane. Moran nan kamar yadda kake gani yanzu man fetur yana ne da Delta, amma na kuma kuɗin in an tashi raba ribar man fetur ana kawo da shi a har Gombe tana amfanuwa da wannan ribar. Haka NEPAr Gomben da kake ji ana cewa idan an yi ta an tara ta, idan an sai da ita wa duka Najeriya, wannan kuɗin za a raba shi ne duka Najeriya. Amma a matsayin jihar Gombe, tun da daga nan wutan ta tashi, akwai kaso da za ta karɓa, kuma akwai wuta da za ta samu, akwai wuta da za ta samu fiye da waɗanda ba a jihohinsu ake ba. So nan gaba duk mutumin da ya zo ya ma magana, ka tambaye shi wace wuta yake nufi, wace wuta yake nufi da gwamnati ta yi alkawari kuma bata wadatar ba. Gwamna ya yi namijin ƙoƙari akan maganar harkar wutar NEPA. Kwamacala da yake ciki, ni a kullum in na zo ba na so na yi maganar me ya faru. Biliya, ni ba ɗan gari ba, in na cin kace kai ɗan gari ma akwai abin da ka ni ɗan cikin gida ne akan administration ɗin Gombe State tun daga 1998 har zuwa yau. Kuma ni na san kashi 90 ɗin gaskiyar da aka yi, na san kashi 110 na ƙaryar da aka yi. So ba na so birkaci, ba na so ya zamana maimakon mu faɗakar da mutane alherin da aka samu, mu tsaya muna gaya musu badakala da kwamacala da aka yi. Zan koma game da Shongom Local Government da kai magana. Kace Shongom Local Government aiki kaza, aiki kaza, aiki kaza ba a faɗi. Shongom Local Government ita ce local government da tafi kowace local government ƙanƙanta a Gombe State. Ka san me yake faruwa? Ita tafi kowa bashi. Yanzu go local government ɗin Shongom in aka barta da kanta ta biya ma'aikatanta kawai albashi, ba za ta taɓa iyawa ba. Ka san me dalili? Kowane gida yadda ka san ana raba goron gayyata, haka aka je kowane gida aka ɗauki da jinjirin da aka haifa da wanda ake tunanin zai zo duniya bai zo ba, aka sa shi a payroll a matsayin ma'aikaci. Aka a Shongom, a administration gwamnatocin da suka gabata. Ba faɗa ba ne, birin gaya maka, ina da fact, ina da fact. Da gwamnatin Gombe State ta ce za ta yi kilomita 100 wa kowace ƙananan hukumomi, akwai kason da ƙananan hukumomin za su kawo, akwai kason da gwamnatin jiha za ta kawo, sai a haɗu a musu. In ka duba, Shongom tana ɗaya daga cikin local government ɗin da sai yanzu waɗansu har sun ci kilomita 40 da wani abu, waɗansu har 50, waɗansu har 60 an musu. Shongom ba a yi ba. Ka taɓa tambayan ɗan adawa me dalili? Kason da za su bayar wadda gwamnatin jiha za ta kawo a haɗa a yi, ba su da ƙofar, babu ma ita, saboda wisdom, saboda quality na leadership, wato gogewa da kuma haƙuri irin na gwamna. Ko baka gane ba ne? Gwamnati da ta shuɗe ne fa ta kama ciyaman ɗin local government ɗin Shongom ɗin ta kai shi gidan yari, ita ta kai shi EFCC. Ka gane? To a taƙaice dai abin da nake so na gaya maka, wayannan wurare da ake tuhuman gwamnatin Gombe State cewa ta yi alkawari ta gagara, waɗannan wuraren duk tuhuman nan da suke yi tuhuma ce da ba ta da kai ba ta da gindi. Akwai wai kundin tsarin mulki da ya ba wa mutum dama ya faɗi albarkacin bakinsa. To iya wannan ne. Birin baka magana akan magana abin da ya shafi harkar asibiti da kake cewa za a ba da magani kyauta. A tarihin Gombe A'a, Haihuwa, thank you very much.
Ba magani haihuwa.
A tarihin Gombe State, tun da aka yi creating ɗinmu 1996, ba a taɓa samun ci gaba da kuma amfanuwa da more rayuwa da inganta rayuwar talaka da mai kuɗi, ka gane, kamar a wannan gwamnatin ba ta fannin lafiya. Ko za ka so ka tambaye ni wannan dalili?
Dalilin nake son ka
A wannan gwamnatin ne aka ce kowane ma'aikaci, wato ma ba ma'aikaci ba, wadda ba ma baya aka ce ta ɗauki mutum sama da mutum 100,000 da wani abu, ta ce wannan kuɗin da ake cewa ma a bada wani abu, kar a bada wani abu, ta ce kar su biya ko kobo, gwamnati ta ɗauke musu nauyi. 100,000 da wani abu.
40,000 da muka jan faɗa.
A'a, to ai ina baka figure ne, an yi 25, birkaci 45,000 inda kake magana, ai in an yi ci gaba ake yi.
Da 25,000 aka fara, aka zo aka yi 46,000. Ina gaya maka wannan, in na faɗa, in ɗan adawa ya zo ƙaryata ni, sai zo maka da shi a rubuce, shi sai ya koma sai ya zo maka. Sama da mutum 100,000 da wani abu under Go Health Program suna cin gajiyar cewa duk rashin lafiyar da ya same ka, za ka je ka wannan asibitin a maka jinya, a maka komai ba tare da ka biya ko kwabo ba. Gwamnatin Gombe State ta biya maka.
Dai maganin 300 ake bayarwa saboda kuma ba a kwantar.
Ni ma'aikaci ne, ni ma'aikacin gwamnati ne. Da asibiti in matana ta haihu, akwai Zandas Hospital, suna ji na yanzu. Abun da nake kashewa mafi kankanta in ta haihu ba complication shine na kashe naira 67,000 zuwa 100,000. Ina tabbatar maka, ɗana da aka haifa yanzu, abun da na kashe aka karɓa a wajena, na rantse da Allah, naira 1,900. 1,900. Wannan ci baya ne ko ci gaba ne? Kuma sannan ma saboda gata na gama asibitin, akwai wani sabon asibiti da aka buɗe nan hanyar fada. Aka buɗe, aka sa kayayyakin zamani, aka ce in kana so za ka iya tashi daga wannan asibitin da kake, ka zaɓi asibitin da kake so a matsayinka na ma'aikaci, ka kai inda kake so. In biya zan yi wannan asibitin, iya gadon kawai in je in kwanta, a buɗe ɗaki in kwanta, a kwantar da majinyaci nawa, ni na san cewa charges ɗin abun da zan biya sai ya fi abun da bana tsammani. Amma haka na kai ɗana, aka je aka caje shi, malaria ta dame, aka samar ruwa, aka yi komai. Da na tashi ina jiran a kowace gwamnati ta ɗauki nauyi, a kowace wato gwamnati, wannan cutar ta jinyar malaria tana cikin wanda aka ce an ɗauke min duka. Kama hannun yaro na na yi, da ya ce baba, na ga ya tashi lafiya kalau, sai na ce zo mu tafi. Ba wadda har ma raka ni bakin ƙofa suka yi, suka ce min son barka. Biliya, kafin nan birin gaya maka wani abu guda ɗaya. Ci gaba, don Allah yi haƙuri, birin gaya ma. Kowane sati Allah ya kawo mu, sai gwamna ya zo da abun da idan yau Gombe State za ta zama sovereign state, kana ji na, idan Gombe State za ta zama sovereign, wato za ta zama Federal Republic of Gombe State. Ba ni na faɗa ba, mataimakin shugaban ƙasa ya faɗa. Gombe State ta dawo ƙasa mai cin gashin kanta. Ya ce yana da tabbaci kuma ya rantse Gombe za ta iya zama akan kafanta, ta yi dogaro. Ya ce saboda waɗansu abubuwa da Gombe. Alƙalami da ake gwada cewa ƙasa za ta iya ci gaba da kanta shine na farko, ku samu enable environment, wato wuri ku samu babu tashin tashina, wato babu rigima, babu insecurity. Ya ce Gombe muna da shi. Na biyu, ya ce sannan ku tanadi hanyoyin da za a sama wa matasa da mutane aikin yi. Ko baƙo ne mutum, ko sallar la'asar ne ya tsaye da shi a nan garin, ya san cewa last week an yi wani abu wanda ake cewa Gombe Invest, Go Invest. Mutanen da suka zo suka sa hannun jari, suka ce za su buɗe kamfani, waɗanda aka yi signing da su, banda wanda aka yi discussing online da su, akwai sama da mutane ko kuma kamfani wajen 11 waɗanda suka nuna sha'awa za su zo su, ba sha'awa ba ma, suka yi yarjejeniya. Gwamna ya sa hannu a matsayin wakilin Gombe State da duk wanda ya kama sa hannu akan cewa za su zo za su gina kamfanoni a wannan wurin. Daga cikin abin da wannan kamfanonin zai haifar tukuna mafi sauƙi shine employment. Employment shi yake providing security, security shi yake kawo development. Da wato abubuwan ba su da iyaka, ka ce ɗaya. Na biyu, birin kai ka a Dukku Local Government. Tun da aka yi Dukku Local Government, ba a taɓa kawo wani abu na ci gaba a Dukku Local Government da ya kai abun da gwamna ya kawo ba.
Mene ne aka yi kenan?
Wato shine Wawa Zange. Akwai abun da mutane suke magana ma ba su san ma menene ake gudana ba. Akwai wani wuri da ake cewa Forest Reserve Wawa Zange. Wannan Wawa Zange din yana da capacity da zai sama wa mutum miliyan 2 aikin yi. Gwamna ya zo ya tarar da shi tun 1984, lokacin IBB, aka yi proposing cewa za a gyara wurin saboda makiyaya da yadda za a tanada wa dabbobi su ci abinci, a samu dai kar a dinga samun rigima tsakanin makiyaya da manoma, sannan a sama wa mutane aiki yadda za a yi. Aka watsar da wannan shirin. Gwamna ya ga shirin yana da amfani, zai amfani jiha. Ya zauna da ministan noma, suka tafi fadar shugaban ƙasa. A taƙaice, birin gaya maka alherin da yake Wawa Zange. Yanzu haka akwai dam, sama da dam guda 18 wadda an gama su. Akwai ciyawa ta zamani da aka kawo wadda za a shuka ta wata 3 ta ciyar da shanu miliyan 1 a A wata 3. Sannan rabinsa kenan. Sannan idan aka ciyar aka rufe wannan rabin, za a mai da ɗaya rabi ɗin su koma su ci rabin. A wata 3 wannan zai ciro. Shanu za su iya producing milk, wato nono, waɗanda za a iya sarrafa shi kusan kowane wata, wadda ya kai lita miliyan 8. Idan za a sarrafa wannan da sunan kamfani, za a yi employing ɗin mutane da za su samu sana'ar yi sama da mutum 500,000. Mafi kankanta shine wanda zai je wurin ya sai da fiye wata a saya. Akwai asibitin dabbobi da aka yi a wurin, asibitin dabbobi guda shida. An yi asibitin mutane, an yi asibitin makiyaya waɗanda za a koyar da su karatun zamani. Akwai yarinyar da ta fito, na ce mata, "Menene burinki a rayuwa?" Ta ce min, "Ni burina ina son zama likita." Na ce mata, "Kuma a nan?" Ta ce ita abun da ya fi burge ta shine da mai girma gwamna ya kawo makarantar zamani a wannan wurin. Ita ta tabbatar burinta zai cika.
Musa, lokacin da za mu je mu dan sha ruwa mu dawo yayi. Saboda na ga kamar dukkanin ku kuna buƙatar ku dan sha ruwa, in ku dawo sai mu dora. Shirin zai kuna tare ne da gidan rediyon Vision FM Gombe da ke yada shirye-shiryen ta kan mita 92.7 a zangon FM a cikin shirin nan na Zube Ban Ƙwarya. A tare da ni a cikin shirin akwai Honorable Khalil Ahmad na faɗa da kuma Honorable Yusuf Alisu da kuma Musa Abba Musa, kakakin hukumar BOGIS na jihar Gombe. A Alisu, kafin mu tafi, na ga kana ta daga hannu, alamun da kana son ka ƙara faɗan wani abu kan abin da shi Abu Musa yake faɗa.
To Biliya, kamar yadda ka ji bayanai sun gabata, har kullum mu abin da muke faɗa shine al'ummar jihar Gombe dai su gane cewa wannan gwamnatin ta yi ƙoƙarin da ya kai ga muna zuwa mu kalubalanci gwamnatin ta gabata shekara 8 cewa mun yi kaza, su zo su kwatanta da mu, ba sa iya yi. Ba mu ce su komai ba yi, amma ba a iya kwatantawa da abin da muka yi. Ina baka misali yanzu.
Amma ai kana jiyo su kuma su ma suna shigowa suna faɗa irin nasu ayyukan da suka gabatar.
Eh, ya cikin Gombe ba?
Ba iya cikin Gombe, duka sauran.
To yanzu misali mun kalubalance su ƙananan hukumomi, misali su zo su ce eh sun yi ayyukan da fi namu a Kaltungo ko Shongom ko Yamaltu Deba ko Dukku. Akwai abubuwan ayyuka, bari misali guda ɗaya. Yanzu hanyar da nace gwamna ba da ita kwanan nan tsakanin daga Ture zuwa Dogon Ruwa zuwa Gelengu har wani ɓangare na Bakasi. Ka san yaushe aka ba da hakkin hanyar nan? 2012 gwamnatin PDP ta ba da aikin wannan hanya, amma ba ko 20% ko 10% ba yi ba, ba abin da aka yi wajen. A watan 8 ɗin nan ne gwamna ya ba da aikin hanyar, ya ware kuɗi naira biliyan 2 da miliyan 900, kusan 3 biliyan. Yanzu haka ana aikin hanyar ai. Idan ka je Dukku akwai irin wannan misalin. Aikin hanyar Dukku ne zuwa Dakoro kawai aka share, an kasa komai a wajen. Shekara kusan 7 ko 8 ana buɗe, an kasa yi. A ƙarshen wannan shekaran, watan 8 ɗin nan, gwamna ba da kuɗi kusan miliyan 500 da kusan 50 da wani abu. Yanzu haka an kusan ƙarasa aikin hanya. To irin wannan suna nan da yawa wani muka kalubalanta su cewa ba aikin da aka cikin garin Gombe kawai, wasu ɗan unguwanni masu kuɗi aka express aka sa wasu abubuwa.
Ce haka ba, saboda an ga irin ayyukan da aka yi a cikin dukkanin kowane mulki da ya gabata.
A to ai shi sa muke faɗa yanzu, muke fitar abubuwa fili.
Iya cikin unguwannin masu kuɗi kan ai kai ma ka san ba za a gani da kai ba.
To ai ƙananan hukumomin shaida ne. Yanzu hanyar na faɗa yanzu, hanyar cikin garin Filiyan nan zuwa Gundalan nan, ai sun za su yi ta. Aka kawo katafila aka yi farar za a share, ko kilomita 1 ba a yi ba, aka ɗauke kayan aka tafi, ba a yi ba. Hanyar kusan biliyan 5.5 ba, ba su yi ba suka tafi. Wannan gwamnati ta kusan gama ta yanzu. Idan ka je Kwami akwai irin wannan hanyar, ka je hanyar Mararraban Jarkwami zuwa Tsangari zuwa Jarkwami zuwa Daniya. Sau uku ana zo ana commission za a yi aikin hanya, sau uku. 2015 sun je sun yi, lokacin zaɓe suka yaudare su, ba a yi aikin hanyar ba. Aka ɗauki kayan a tafi, aka ba zaɓe. 2018 sun yi, 2019 za a yi zaɓe, suka kai gireda cewa in sun zo suka aka ba su ƙuri'a za su yi aikin hanya. Ba su yi ba. Wannan gwamnati hanyar ta zama tarihi a shekarar da aka aikin hanya. Haka in ka je cikin Bajoga, hanyoyi guda shida suka tsaga cikin garin Bajoga, za su musu hanya a cikin Bajoga. Aka tona lambatu, ba a yi komai ba, aka bar gidajen da suna ta rushe a cikin garin Bajoga. Suka kasa yin aikin hanya. Wannan gwamnan ya zo ba shekara 8 wasa ne.
Wataƙila saboda ƙurewar
Mu a shekara nawa muka yi? A shekara 2 muka yi. Shekara 8 muka yi aikin hanya, wasu a shekara 2 ne aikin hanya shine lokaci. Babu interest ɗin yi ɗin ne. Hanyoyi ne guda shida a cikin Funakaye. Gwamna a shekara 1 yi su dukansu. Mutanen Bajoga suna jina, a cikin garin Bajoga aka yi su. Duk inda ka je a faɗin jihar Gombe, lokacin gama 10 nan, babu inda babu irin wannan matsala ɗin. Sun ce za su yi, ba su yi ba. Da haka da wannan muke ƙoƙarin da cewa mu ba muna condemning duk abin da suka yi ba ne, ba kuma na cewa ba su komai ba ne. Amma mu a shekara 3 ne muka aikin da muke ƙalubalanta mai shekara 8 ya zo ya faɗi abin da ya al'umma cewa me yake so zai yanzu a sake zaɓen sa a gwamnati. Tunda mun zo a shekara 3 ga abin da muka yi, kai ka shekara 8 ka yi mulki ba kai komai ba.
Yanzu kake cewa sake zaɓen ka, me za ka yi?
To yanzu a tambayar da ake shine, a kowane mulki na wa'adin farko na gwamnati da suka gabata, an ga wasu manya-manyan ayyuka da ake kira capital project da suka gabatar a lokacin mulkin su. Ku a cikin wannan shekara na uku ko na huɗu da kuke ciki a halin yanzu na wa'adin mulkin shi mai girma gwamna, wani abu ne babban aikin da za ku bayyana wanda kowa shigo zai iya gane?
Na sha jinka kana wannan tambayan ai, cewa capital project. Ka sani cewa tsarin gwamnati, duk gwamnatin duniya aiki biyu ake, ko recurrent expenditure da ake yi ko capital expenditure da ake yi. Duk aikin da za a zo ko ɗaki ɗaya gina sun sa capital project. Salary da sauran abubuwa da ake na maintenance motoci shi ake kira recurrent expenditure na gwamnati. Ko ɗaki ɗaya gina sun sa capital project.
Amma dai akwai abin da ake kira manya-manyan ayyukan da Ko ina ka gani.
Sai ka ce mega project. To mu da muka yi aikin biliyan 17 a jihar Gombe. Wace gwamnati ta 1996 zuwa yanzu a Gombe ta yi aikin biliyan 17 guda ɗaya?
Za ku yi dai.
A gashi.
Eh, to ku bari idan an kammala
Yanzu alƙaluma fa shine kaso 60 ne na kammaluwansa yanzu haka, wannan wajen da ke cewa ba yin ba. Kaso 60 ne na kammaluwansa. Mu da muka hanya guda ɗaya mai kilomita 40.
A ina?
Ga ta nan Maraban Tafi zuwa Girgam, zuwa Dinawa, zuwa Abuja Ula, yanzu haka na yin ta biliyan 8 da miliyan 500. Wani gwamnati taɓa wannan aikin hanya jihar Gombe? Hanya guda ɗaya an ce an kashe biliyan 8 a cikinta, ba taɓa yi ba. Ai wannan gwamnati tana da abun da ta faɗa, aikin ruwa da muke yanzu biliyan 11 ne. A ina ka taɓa irin wani ayyukan da zaka zo ka ce an yi aiki ɗaya na wannan kuɗin? Ko gwamnati ta gabata babban aiki shi a ce wannan hall ɗin na biliyan 6 ko wani abu, akwai aikin da bi shi ne?
Da yake na ji ka taɓa batu na ruwa, ya tuna min da wata tambaya da su ma musamman 'yan adawa ke yi akan batun ruwan ko dam ɗin Balanga, wanda shi ma kamar suna bayyana cewa lokacin yaƙin neman zaɓe kun yi alƙawarin cewa za ku inganta wannan guri, amma kuma sai a ga maimakon haka ma sai aka kamar aka dakatar da batun noma a wurin gabaki ɗaya.
Ƙwarai da gaske, duk a cikin ƙoƙarin wannan gwamnatin ne na ganin cewa an yi aiki a wajen ai, kuma Allah bai ba, saboda yanayin abubuwan da suka faru a ƙasar nan ko duniya gaba ɗaya ba na taɓarɓarewar yanayi da kuma abubuwan da ba su a samu dama an yi su ba. Akwai irin wannan matsalolin. Wani fatan mu shine idan mai girma gwamna ya dawo a karo na biyu, duk irin wannan abubuwa ɗin muna fatan cewa a ce duniya ta samu sauƙi a wannan abubuwan da muka shiga na COVID-19, wanda in tattalin arziki ya farfaɗo, duk irin wannan abubuwa da suke gefe gefen manyan project za a sako su a gaba domin ganin an sa su don talakan jihar Gombe amfana da su. Duk muna da irin wannan tsaruka a tsarin wannan gwamnati namu, Allah ya yarda.
Honorable, kare da mutum na faɗa lokacin da muke batu akan mafi ƙarancin albashi na ma'aikata, na ga ka ɗaga hannu. Me ne ke son ka faɗa?
To alhamdulillahi ala kulli halin. Wato Biliya, akwai ɗan tunatarwa ne kaɗan. Abin da za mu lura da shi ko kuma abin da za mu duba shi ne, idan ba za ku manta ba, wannan gwamnati ta yi shekara 2 tana cikin wani iftila'i, ko kuma in ce har ma kusan yanzu tana cikin wani yanayi na ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na duniya gabaki ɗaya.
Wane yanayi ne kenan?
Corona. To sannan ko bayan corona, Biliya, tattalin arzikin duniyan gabaki ɗaya riga da ya gurɓace. Mai girma gwamna babu abin da ke ransa a koda yaushe illa ya ga cewa ya taimaki al'umma kamar yadda yake taimakon sa a yanzu. Mai girma gwamna ya ce ko da naira 100,000 ya ba mafi ƙarancin albashi, ya ce ba a faɗi ba, kuma sun yi deserving ai, amma kuma ana duba condition. Mutane mun fi so su ringa duba irin waɗannan abubuwa ɗin. Wani lokaci sau da dama in na zauna nakan yi mamaki a irin wannan yanayi, a hali da ya samu ƙasar a ciki da kuma yadda ya zo ya karɓi mulkin. Hakan duk bai hana shi ayyukan alkhairi da yake yi ba. Ko da satin da ya wuce, akwai Elders Forum daga Nafaɗa da suka zo musamman suka bani sako in ba shi mai girma gwamna na godiya bisa waɗannan hanyoyi da ya bayar a cikin Nafaɗa Local Government. Tintini yake so ya yi su, suna daga cikin ayyuka da yake so ya yi su a farko farko. To kuma sai aka zo aka samu yanayin yanda yake. Kuma ina mai tabbatar maka Biliya, in ba ma don irin shi Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ba, da ya zo Allah ya taimake mu ya karɓi wannan gwamnatin, da dukkan mutumin da aka bar wa wannan gwamnatin aka ba da motar ko steri ba ta da shi, da ko salary ba za mu iya biya a Gombe ba. Saboda yanda aka zo aka samu abun a gurɓace, a lalace, a hargitse. Wallahi Biliya, akwai mutanen da na sani manyan mutane ne, har ba'a suke yi. Suna cewa suna tausayawa mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. Na ce musu don menene? Suka ce saboda yanda ya zo ya samu jihar da kuma yanda ya karɓi jihar da kuma iftila'in da ya faɗo na corona. Sau da dama na sha faɗa maka a nan, idan muna magana sai in manta cewa kamar shi mai girma gwamna ya gama shekaransa 8, har ma muna kokuwan kawo wanda ya kamata ya gaje shi. Sai ku ringa ankarar da mu cewa ku ce shekara 3 muka yi, saboda irin ayyuka da ya yi. A 11 local government ɗin nan, kowane local government an yi hanyoyi kilomita nawa? Abin da za mu duba na farko. Sannan abu na biyu, yanzu ina tahowa na faɗa wani ƙanina, na ce ko da za mu tsaya akan wannan solar street ɗin, a ce shi kaɗai za mu tallata wannan gwamnatin, mai girma gwamna yana da abin da za mu tallata shi. Ɗazu na ji ana maganan wuta, yanzu irin abubuwa da ake a Daɗin Kowan nan, duk abu ne wanda mu za mu more shi, kamar yadda shi Musa ya faɗa.
Abu ne wanda lalle lalle tabbas zai creating abubuwa, zai kawo irin abubuwan yi da yawa wanda matasa za su daina aikin banza. Rashin tsaro da menene menene duk a Gombe, alhamdulillahi, bamu da shi a yanzu, domin sola ta inganta a ko'ina. Salary kuma da ake ta magana, wannan mafi karancin, ina mai tabbatar muku idan kuka ba mai girma gwamna dama a karo na biyu, mata, zan ce kawai ma'aikata, alhamdulillah, sai dai mu ce a shafa fatiya, don ga yanda abubuwan suke da yardar Allah, kuma yana shiri mai kyau akan hakan.
To Musa Abu Musa, na ƙara dawowa gare ka.
Yawwa, to kamar yadda ka ce ka dawo gare ni, ni zan so kamar yadda koyaushe a shi Ali ya magana, akan tambaya wai menene capital project ɗin da mai girma gwamna ya yi. Ka gane? Yawwa, so mutane suka tambaya, to zan so in yi tsokaci akan wannan a takaice kafin in tsunduma wadda nake da experience a kai.
To a takaice.
A takaice dai, yawwa, a takaice dai capital project in ana magana, menene mizanin da ake aunawa a duk duniya a gane cewa wannan ƙasan ta ci gaba ko ta kama turban fin ƙarfin duk wani matsalolinta? A cikin abu guda biyar ne. Ana maganan ilimi, ana maganan lafiya, ana maganan hanya, ka gane, that is school, ana maganan education, ana maganan road da sauran other infrastructure da manufacturing.
Da tsaro.
Da tsaro da security. To na farko dai maganar security, ba ni da dogon bayani akan security. Kowa ya ga da yadda North East muke da kuma yadda Gombe ta zama daban. Allah rufa mana asiri, mu insecurity bai yi tasiri a wannan jiha tamu ba wadda za a ce ya hana mu gudanar da komai. Na biyu, akan maganar harkar makaranta, gwamna ya zo ya samu yadda makarantu suke a Gombe State, abun ma ba a misali. Zan baka misali da GSS Dukku a Potiskum, a Yobe State da Borno State da Adamawa State, a nan ake Boko Haram. Allah ya jarrabe mu, sun taɓa zuwa mana sau ɗaya. Amma tun lokacin da gwamnati aka fara wannan Boko Haram, aka rufe makarantu a Bajoga, aka rufe makarantu a Dukku, aka yi denying musu karatu, babu abun da yake gudana har kuma rana ya ta sai da gwamna ya dawo. Da gwamna ya dawo ya ce to me zai yi na farko? Sai ya ce bari ya ware waɗansu makarantu da suke da tarihi. Waɗannan makarantun nan kowa yana tinƙaho, kowaye ya zama wani through wannan makarantun ne. Ya ware waɗansu makarantu da ake kira legacy schools, guda uku ne, mai da su biyar. Akwai Lakanje a Kaltungo, akwai Daɗin Kowa, akwai shi GSS Dukku, ya sa GSS Gombe da GSS Doma. Biliya, mu bar maganar rediyo, ka tashi ka tafi ka je ka ga ya GSS Daɗin Kowa take. Ina rantse maka GSS Daɗin Kowa ta fi Bayelsa State University wadda yake cikin Yenagoa. Ni na je na gani, kuma ina kalubalantar duk wanda zai yi browsing, ya hau kan intanet ya yi browsing, ya rubuta Bayelsa State University Yenagoa, sai ya zo kuma ya hau ya duba Daɗin Kowa. Wannan fa secondary school ne. That is number one. Number two,
Ba ku ne kuka aza abun ba, don haka gyaran ku zo kai, ba za ka gwada cewa ku ne.
Kana maganan gyara, lokacin da report ɗin da aka bayar na farko na kan cewa babu wurin da ya fi ko'ina lalacewa, ya nuna cewa ba abun da yake rayuwa a wurin tsakanin tsuntsaye da ƙadangaru da komai na tsawon shekara 7, shekara 8. Ko motar ka ne kai parking ɗin ta lafiyan ta kalau, shekara 8 aka ce babu da take, in ka dawo ka san cewa tana neman jinyar da sai ta ci kusan rabin kuɗinta. To ballantana to haka Daɗin Kowan a rufe yake, babu komai, kuma daman ba a gyara shi ba. Ina tabbatar maka GSS Daɗin Kowa overhauling dukka sabbi, kusan 90% ɗin ginin da aka yi a Daɗin Kowa sabo ne. GSS Dukku nake so na baka labari. Dan Allah ina so ka tashi ko kuma ɗan adawa ya je shi ya gaya GSS Dukku ta koma yanzu. Wato junior staff quarters, junior staff quarters, ni na san ba lodging ba ne ake biyan kuɗi ake ƙawata shi don saboda mutum ya kwanta ya ji daɗi. Junior staff quarters ya fi manya-manyan waɗansu lodging a nan kayayyakin ciki don saboda daɗaɗawa ƙaramin malami wadda zai koyar. Kaga wannan su ne mizani. Ba na so ne maganan hanya. A tarihin Gombe State, tun da aka yi Gombe State, ba a taɓa samun gwamnan da ya hanya in fama bring extending ɗinta the whole northern Nigeria. An ba wa gwamna award na ease of doing business a Abuja aka bashi. International organization ne tare da vice president. In biliya za a ce a'a, an ba wa Bobo ko kuma an ba wa chairman na ko Gezo wannan kuɗi, nawa aka ba wa vice president ya ba wa gwamna wannan award ɗin? Kuma su Turawan da suka yi recognizing ɗin Gombe State, Kan cewa Gombe State ita ce jiha da tafi kowace jiha inda za ka zo ka sa hannun jari, ka gudanar da kuɗinka, ka kuma ci riba, ka gudanar da komai. Aka ba wa gwamna, kana ɗauka kawai haka kawai aka yi. Dakata Biliya, bari in koma kan ofis inda nake aiki. Don Allah dakata. A cikin minti 1, gwamna ya zo shi ya samu kan cewa a jihar nan muna fama da kwamacala kan abin da ya shafi harkar filaye da tituna da wannan, mun iya ƙoƙari mun yi maganin wannan kan na nanata. Abun da yanzu haka nake tabbatar maka kan cewa kafin nan a kai ga zaɓe, sai ka zo ka irge gidaje sama da gidaje 2,000 an gina su, ana ciki, ana moran su a sanadiyan gwamna. A ciki, to ka tambayan ta yaya? Yanzu haka mun gama gidaje guda 250 wadda North East Development Commission ta gina. In ka ce North East ba gwamnatin jiha ba ne, don haka wani layman yake magana. Ka gane, an kawo cargo airport, za a yi airport a Gombe State. Federal government ta kawo, ta ce za ta yi a Gombe State. Gwamnan da yake ci ya ce baya so, an yi. Ashe ko fili gwamna ya bayar aka gina, ya kamata wannan riba ta tafi wajensa. Sannan na biyu, ina son tabbatar maka. To dai bari mu ƙyale su, amma na duk alƙalami da ake aunawa a gane jiha ta ci gaba ko ƙasa ta ci gaba ko kuma wannan wurin ya kama turba daidai da ƙarni na 2022 duka duniya take tinƙafo da shi. A cikin guda 10, ina rantse maka da Allah, gwamna ya kawo guda takwas jihar Gombe. Kuma ina ƙalubalanta duk wani mutumin da yake ganin cewa maganar da muke faɗa ba gaskiya ba ne.
610 da kuma 09032555522. A su lambobin da za a kira domin ba da gudunmawa cikin shirin. Hello. Wa alaikum salam, da wa muke tare kuma daga ina? Na'am, to ina gudunmawarka cikin shirin? To muna godiya. Mu je ga mai kira na gaba. Hello. Wa alaikum salam. Alhamdulillah, da wa muke tare kuma daga ina? Na'am, to ina gudunmuwarka? To muna godiya. Hello. Wa alaikum salam, da wa muke tare kuma daga ina? Muna godiya, masha Allah. To ina gudunmuwarka cikin shirin? Na'am. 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 To, amin summa amin, muna godiya. Kamar duba da lokaci, a gurguje, ga tambayoyi guda biyu da zan iya cewa ko ɗaya roƙo ne, ɗayan kuma tambaya ne. Misali, batun ruwa a yankin Tumfure Nan kusa da majalisar dokoki ta jiha.
Biliya, kamar yadda masu kira suka kira, saboda lokaci kar mu cinye lokacin. Na zo so da ɗan yi wani ƙarin haske kafin mu shiga tambayoyi ɗin. Kamar misali abin da ya shafi harkar ma'aikata ɗin nan. Ina so da in ƙara fayyacewa al'ummar jihar Gombe, musamman wanda ba su aiki da ma'aikata, su gane cewa duk yadda ake ganin cewa akwai kasawa misali ko ba a samu da ake so ba a harkar ma'aikata, a sani dai cewa duk ma'aikatan jihar Gombe da mu 'yan siyasa gaba ɗaya ba mu wuce mutum 60,000 da wani abu a jihar Gombe gaba ɗaya. Kuma al'ummar jihar Gombe akwai kusan mutum miliyan 3 da wani abu, wanda kusan duk kuɗin da ake samu a jihar Gombe kusan biyu bisa uku kuɗin yana tafiya kan ma'aikata ne. Duk a hakan da ake ganin cewa ma'aikata ba a samun yadda ake so ɗin. To da haka muna jinjina gwamna akan wannan ƙoƙari da ake ta yi ɗin. Na farko kuma zan yi ba da ansa akan maganar da shi Bashir ya faɗa. Duk da dai mafi yawa ma dai fatan alheri yayi maganar ruwa ɗin nan. Na ga a cikin maganar da muka yi yanzu, maganar ruwa ɗin nan, tunda mutanen Tumfure musamman gwamna ya sa a yi cibiyar ruwa guda a nan wajen, ga ta nan yamma da ku wajen cikin NTA nan. Yanzu haka ana aiki a wajen, za gani. In ka je nan kusa da bayan depo akwai cibiya ɗaya a wajen, yanzu haka ana aiki a wajen.
An gama da depo.
Insha Allah lokacin ba da jimawa ba zuwa wani lokacin ƙani za a ga sauƙi da yawa nan.
Batun
Yawa, sannan kuma magana gratuity da Usman ya tambaya, ai yana daga cikin inda gwamna ya yi mazan taka a wannan ɓangare ɗin. Kusan za mu ce gwamnati ta gabata ita tara wa jihar Gombe duka wannan matsalolin, tunda an zo an samu 2012 babu wani gratuity ko na 1 billion akan jihar Gombe. Duka wannan mutanen bidiyo da suke ihu yanzu suka tara wannan bashi akan na gratuity. Dan a jihar Gombe zamanin su ne har ED aka yi saboda wannan kuɗin gratuity din suka ƙi biya. Kuma ka duba irin ƙoƙarin da gwamnatin Buhari ta yi, ta ba su kuɗi 60 biliyan domin biyan waɗannan kuɗin dattawa gratuity su, suka sake karkata kuɗin suka kai su wani ɓangare daban, ba a biya kuɗin gratuity ba. To amma duk da haka wannan gwamnatin zuwanta, daga zuwan gwamna zuwa yanzu, duk da wani matsalar da muke faɗa ɗin fa, an biya kuɗi biliyan 3 da miliyan 200, biliyan 3 da miliyan 200 kuɗin gratuity. An biya 2014, an biya 2015, a yanzu haka. Sannan gwamna ya ba da sanarwa alƙawarin cewa kafin watan 12 nan za a biya masu 2016, sannan farkon watan shekarar 2023 kuma za a biya masu 2017. Wannan ne zai baka cewa gwamna a shekara 4 da yana mulki ya biya gratuity na shekara 4. Kaga da su sun yi irin wannan abun a zamanin su, duk shekara an biya shekara, to da ba za a samu wannan matsala cewa akwai bashin gratuity a jihar Gombe ba. Kuma insha Allah muna ba wa su ma'aikata dattawa iyayen mu haƙuri da irin wannan jinkiri da aka samu a haƙoƙin da suka makale tun baya, wanda insha Allah ba da jimawa ba za a biya su haƙoƙin su, kowa zai dara. Kuma wannan gwamnati ba ta da burin cewa ta ga ta riƙe haƙƙin kowa. Kuma muna godiya da dama da al'umma suke ba mu, kuma suke jinjinawa bisa abin da ake yi, tun da kaga daga respect mutane suna appreciating abin da gwamnatin take a kansu na ci gaban al'umma da lungu da sako. Muna godiya.
Honorable Kalaman na faɗa cikin daƙiƙa 10.
To a gurguje akwai wasu abubuwa da nake kiran dukkan mutanenmu da al'ummar jihar Gombe gaba ɗaya da kuma manya-manyan 'yan siyasunmu na APC da kowa ya yi hattara, ya yi nutsu, ya mai da hankalinsa sosai a jikin shi, ba don komai ba saboda akwai wasu abubuwa da muke zargi. Allah Ubangiji ya sa a fara lafiya a ƙare lafiya.
To amin summa amin. A Musa Abba Musa, a gurguje.
Eh to, ni dai abun da zan iya cewa shine mutanen Gombe su zama alƙalin wa kansu. Wata wani baffana yake ce min wai mutum alƙalin kansa. Yawwa, so don haka kowa ya mu mutanen Gombe mu zama alƙali. Idan wannan gwamnatin alheri ta zo da shi, mu ne shaida. Idan wannan gwamnatin saɓanin abun da 'yan adawa suke faɗa ta zo da shi, shi mu ne shaida. Amma na dai ko 'ya'yanka guda biyu ne, daga cikinsu kaga ɗayan, ka ji bayanin wannan, ka ji bayanin wannan, ka san a cikinsu waye ya kamata ka bashi amana. Sau da
Da lokaci ne da aka dakatar da shi wannan shiri na wannan mako na Zube Ban Ƙwarya. Masu sauraro, da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan mako, wanda muka shafe tsawon sa'a guda a cikin wannan shiri na wannan mako na Zube Ban Ƙwarya. Kuma mun kasance ne tare da Honorable Khalil Ahmad Na Faɗa, mai taimakawa mai girma gwamna kan harkoki na abin da ya shafi da jama'a, da kuma Honorable Yusuf Ali Sura, mai taimaka mai girma gwamna akan harkoki na sabbin kafafen yaɗa labarai, sai kuma Malam Musa Abba Musa, kakakin hukumar nan ta Gojes a nan jihar Gombe. To duka muna godiya da kuka samu zarafin shigowa cikin wannan shiri. To a madadin dukkanin wanda suka taimaka shirin ya kammala, musamman dan uwa abokin aiki Muhammad Jamil Umar da kuma Ubaida Abba Usman da hidimar sadan da ku. A madadin kowa da kowa, sunana Biliya Dawakin Tofa da na ji aka da shirin a wannan mako nake mana fatan alkhairi, ma'assalam.
Masha.